أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Yan uwa masu kallon mu, barkanmu da warhaka, da fatan muna lafiya. Allah ta'ala ya sa haka. Insha Allah yau ma za mu ci gaba da karatu da muke yi akan tsara iyali daidai da karantarwar Alkur'ani da hadisan manzan Allah, don ya zama an samar da iyali a cikin al'umma, a cikin society, wanda za a yi alfahari da su. Hakanan kuma ya zama an samar da iyalin da Annabi gobe kiyama zai yi alfahari da su. Mun gama bahasi na farko akan abubuwa waɗanda suke hana yin aure, wato mutane waɗanda ya haramta mutum ya aure su, da kuma abubuwa wanda suke bijirowa suke hana aure har sai sun gushe, da kuma cewa maganar mu ta ƙarshe, talauci baya hana yin aure. Mun kawo matakai uku akai, kuma duk mun yi istidlali da ayoyin Qur'ani akan haka. Yau bahasin mu na biyu da za mu shiga shine mene? Marahiluz zawaj, wato matakai na yin aure din. Marahiluz zawaj na farko shine mene? Al-khitba wa adabiha, wato neman aure, ba huɗuba ba. Huɗuba shine limami ya tashi yana huɗubar Juma'a da sauransu. Khitba, neman aure da ladubban neman aure. Yau shine sabon maudu'in mu da za mu fara magana a kai. Shin ya halatta mutum ya nemi aure, ya gaya wa mace yana son ta nemi aurenta, ko bai halatta ba? Shine maudu'in maganar mu. Za mu fara da aya insha Allah, daga baya sai mu zo da tahlili da ruwayoyi, sai mu zo kai da istidlali da ruwayoyi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qala Allah ta'ala, Allah yana cewa: wala junaha alaikum fima aradtum bihi min khidbatin nisa'i aw aknantum fi anfusikum, alima Allahu annakum satadhkurunahun, walakin la tuwa'iduhunna sirran illa an taqulu qawlan ma'rufa, ولا تعزموا عقدة النكاح حتى يبلغ الكتاب أجله، واعلموا أن الله يعلم ما في أنفسكم فاحذروه، واعلموا أن الله غفور رحيم. Allah na cewa: wala junaha alaikum, babu laifi akan ku, fi ma aradtum bihi, ga abin da kuka bujuro da shi, min khidbatin nisa, na neman auren mata. Babu laifi, ya halatta. Allah ya halatta muku cewa ku je ku ce kuna son wance, ku aure ta. Aw aknantum fi anfusikum, ko kuma mene, kuka ɓoye shi a cikin zukatan ku, wato kun kasa bayyanawa, ba ku bujiro da shi ba, kun kasa bayyanawa ba. To menene natija? Alimallahu, Allah ya sani, annakum satazkuruna, wannan hatman za ku bayyana. Allah ya san cewa bin natija da ƙarshe mene za ku bayyana musu. Walakin la tuwa'iduhunna sirran illa an taqulu qawlan ma'rufa, sai dai kada ku yi sirri da su a ɓoye na cewa za ku aure su, sai dai maganganu wanda suke wanda ba su saba ma shari'a ba. Abin da ake nufi a nan gurin shine, in mace tana kaman idda, kamar yadda muka faɗa a baya, bai halatta ka zo mu ba sharatan baka ce mata mene, za ka aure ta. Lakin la tuwaiduna sirran illa an taqulu qawlan ma'rufa, amma za ka iya faɗan maganganu masu kyau, kamar yadda za mu kawo a ruwayoyin a'immatu Ahlul Bait alaihi salatu wassalam da suke yin magana akan haka. Suna yin magana akan cewar za ka iya yi mata wasu maganganu waɗanda su mubasharatan baka ce mata mene ba, za ka aure ta, amma a jikin siyak ɗin maganar ka ita ta fahimci cewa kana so ka aure ta ne. Ina fata an gane. Don haka kenan mahallin shaida a nan gurin, Allah subhanahu wataala ya halatta muku ku bujiro da neman aure ga mata, ko kuma kun ma kun ki bujiro da shi, kun ɓoye a zukatanku, Allah ya sani, ya san lazim daga ƙarshe dai za ku bayyana. Wala ta'zimu uqdatan nikahi hatta yablugha alkitabu ajla. Ka gani, dalili ya nuna cewa mene, kada ku yi azama na ƙulla aure da su har sai sun gama idda. Ka gani, shi yasa ya ce lakin la tuwa'idunna sirran, kada ku yi sirri da su cewa wance na miki alƙawari in kin gama idda zan aure ki. Ba a yin haka, la, sai dai kawai kai waye in ya duk wanda ya samu irin ki ai ya samu mace ta gari. Kaga irin wannan maganganu ne wanda kai baka fito masa sarahatan cewa kana neman aurenta ba, amma a kinayen maganin ka ta fahimci haka. Wannan shine adab din da Alqur'ani ya koya mana. Insha Allah a karatu na gaba za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin.